أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 17 ga watan 7 shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Satin da ya gabata muna cikin makama ta 23, to sai muka raba ta biyu lura da lokaci kuma da tsawon da take tattare da shi. Abin da ya gudana, akwai wata kasida wadda yake waɗanda suka kai ƙara suka zo suna jayayya gun basarake, to kowane suna iddi'a'in cewa shi adda abitai, sai dai ta shi dattijon ta tsohon tafi tsawo, shi kuma yaron ya kace ta. To amma dai yaro ya yi rantsuwa cewa lallai waɗannan baituka bai taɓa sanin su ba, shi ko tsohon ya nace lalle yaron shi ya yi su. To bayan hakan ga muna jiran mu jimi a hukuncin da basarakin zai yi, to sai muka tsaya wannan gaba. Don haka insha Allahu za mu dan waiwayo baya kaɗan domin ɗaura karatun, sai mu cimma inda muka tsaya. Allah ya ce bayan yaron nan ya rera waƙa, ya khadibar duniyar da niyyati innaha sharakun rada darun mata ma adhakat fi yawmiha abkat gada wa idha adalla sahabuha lam yantaqi minhu sada gharatuha ma tanqadi wa asiruha la yuftada kam muzdahan bi gururiha hatta bada mutamarrida qalabat lahu dhahara al-mijann wa awlagat fihi al-muda farba bi umrika an yamurra mudayyan fiha suda waqda alaiqa hubbiha wa tilabiha talqa al-huda warqub idha ma salamat min kaidiha harbal ida wa'lam bi anna khudubaha tafja walau dalal mada. To wannan shine ta yaron. Shi ko wancan dattijo, ya khadibat duniyar da niyyati innaha sharakun rada wa qararatul akdari. To idan muka diba kaɗan ne a kacewa, saboda in yana mustaf'ilun mustaf'ilun guda shida ga dattijo, to ga yaro ya koma huɗu, mustaf'ilun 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 mustaf'ilun, ya khadibat duniyar da niyyati innaha sharakun rada. To bayan ya karanta waɗannan, falata fatal wali ilal gulami, sai basarakin ya waiwayo zuwa ga yaron, wa ƙala, ya ce tabban laka, wato halaka ta tabbata gare ka, ko ka halaka halaka, min khirrijin, kana ɗalibin da aka yaye daga makaranta, amma sai dai mariƙin marashi da'a mai ƙetar iyaka, wa tilmizin, ga ka ɗalibi kuma sariƙin ɓarawo. Abinda malami ya koyar da kai, ya kamata duk inda za ka je ka faɗi abin nan ka ce to malam ya koya min. To amma ka koma ka yi iddi'a'in abin ga da mallam ya ƙirƙira cikin ilimin da Allah ya bashi, ka ce naka na. Faƙalar fata, sai saurayin nan ya ce bari itu, na barranta min al'adabi, daga ilimi duka na adab, wa banihi, kuma na barranta daga masana adab, su ne ‘ya'yanai, wala hiktu, kuma na risku bi man yuna wihi, ga waɗanda ke ƙiyayya da shi, wa yuqawwidu, kuma ya karya mabanihi, wato gine-gine ne, mabaniyahu, saboda ya dace da wato saja'i ne da abin gane, ya ce mabanihi, nasba na bayyana ga wanda yake ya i na ƙarshe, irin qadi rami, wa huwa alladhi kaffa aydiya hum, kaga nasba ta bayyana. To ko nan wa yuqawwidu mabaniyahu, to don ya dace da yunawihi, man yunawihi, to shi ko yunawi nan fi'ili na mudari'i, don haka babu nasibi gare, balantana a ce an yunawiya. To amma saboda ya dace hukuncin saja'i daidai yake da hukuncin waƙa, wa ja'izun fi san'ati shi'ri salif an yasrifa sha'iru ma la yansarif. Don haka ga ya juzu lishairi ma yamtani'u fil ikhtiyari haythu la muttasa'u wa akharuna jawwazuhu mutlaqa wa qalbu al-i'rabi ala ma yuntaqa, ana qalbin al-i'rabi. To don shi ya ce watun wa yuqawwidu mabanihi, bai ce mabaniyahu ba. Yace na barranta daga ilimi da 'ya'yan ilimi, kuma na risku daga waɗannan da ke kiyayya da ilimi kuma suna karya wato gine-gine na ilimi. In kanat abyatuhu namat ila ilmi, in dai har baituka ne sun kasance sun daɗu zuwa ga sanina, kenan bai taɓa sanin baitukan wancan malamin ba nashi. Qabla an allaftu, gabanin in tara nazmi waƙata. Wa inna mattafaqa tawarudul khawatir, sani kawai wato dacewa ta tuntuni yadda ce tuzgegeniyar tunani To shine aka samu ittafaqa, ya dace. Kayi nazari kafin ka shirya abu, na yi nazari, sai aka yi daidai da ni da kai, shirin mu da lafazi da ma'anar sun zo iri guda. To ana samun wannan kuma zai yawa cikin baituka na mawaka. Kama qad yaqa'ul hafiru alal hafiri, kamar yadda ƙohato ke abkuwa akan ƙohato, sai a yi daidai inda wani ya ɗauki ƙafa, sai a yi daidai nan ka aza. Ana samun wannan. Wa inna mattafaqa tawarudul khawadiri kama qad yaqa'ul hafiru alal hafiri. Qala, sai shi mai riwaya ya ce, shi Alharis ibn Hammam ya ce, faka annal waliya, zaka ce basarakin nan wa jawwaza sidqa za'mihi, ya halaltar da gaskiyar rayawa tai, ya gamsu abin gada an ka faɗa cewa lallai tawarudul khawadir na. Fanadima, sai da na sani, ala badirati, akan subul baki na zammihi, zargin yaron da yayi. Ya ji damuwar ya aka yi ma ya fara aibanta yaro kafin ya saurare shi. Kaga wannan yana karantar da duk yadda kake zargin mai wanda kake zargi, kuma duk yadda kake ganin gaskiya wanda yake shine mai gaskiya, to ka tsaya ka saurara kafin hukunci, don ga ya da na sani. Fa dhalla, sai ya tsaya ya kasance, yufakkiru, yana ta tuntuni, fi ma yakshifu, game da abin da zai kuranyewa, anil haqa'iqi, game da tabbacin haƙiƙanin gaskiyar lamarin yaran nan, lahu, zuwa gare shi. Sai shi basaraki ya tsaya na tunanin to ya za a iya gano mai gaskiya cikin su. Wa yumayyizu, ya rarrabe, alfa'iq, wanda yake ya tsere, bihi, da abin nan, minal ma'iqi, daga wanda yake mai rauni wawa, ya gane wanda yake saman sawaba da wanda ba akan sawaba ba. Don haka falam yara, sai bai ga dama ba, babu abin da ya sauƙaƙu gare shi na gano haka na, illa akhdhahuma, sai ya riƙe su, bil munadalati, lalle ay halbebeniya, ka faɗi in faɗi, yana son ya haɗa su kenan kabra. Walazzahuma, kuma ya ɗan horar da su, ya tilasta su, fi ƙarani, cikin yaggiya, almusajalati, waton ɗebebeniya ga guga. Idan aka ce wani ya fi wani iya ɗiba, to a ba su guga, a ba su kwakwaram, sai a ga wane zai, wane ne zai hin ɗobowa cikin sauri ya kawo ya zuba, sai a ba su irin masaki guda a ce kowa ya cika. To nan ko ka ce ka ni iya ɗiba ruwa, na ce na hika, to nan za a iya gano gaskiya, sai a yi ƙida. To wannan ana amfani da shi ga almusajala, wajen tserereniya wajen abu. Ana kalmar musajala ko sijal, don shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da can hadisin da Abu Sufyan ya kawo da Hiraqla ya tambaye shi, ya ce to wal harbu yake bainana wa bainahum sijal, ce yaƙi tsakaninmu da su gugace ceniyata kenan, yanalu minna wa nanalu minhu, yana samu daga gare mu, na samu daga gare shi. Shine almusajala. Abinda a hikimar da a cikin lokacin da ka sa guga ana daidaita faɗa lahiya lau, sai ta ɗobo ruwa da yawa, sai ka ɗobo zubawa biyu ko uku, sai ka cika botiki. Wani lokaci kai ɗin gana gugaggata, sai ka koma jiha, wani lokaci sai ka ga rabi ta ɗobo, wani lokaci in kaɗan ne, don tun wajen zuwan bata ta yadda ya kamata ba. To hakan ga sha'anin yaƙi kenan yake. Wata ran in muka zo sai Allah ya ba mu nasara mu ɗobo da yawa, mu ɗin gana mu koma, wata ran kuma sai ya zama kasa. To ana samun wannan. To sai ya ce lallai ya sanya su ga yaggiya ta musajala, a yi ɗibibi ne, kowa ya kwalhwato, kowa ya kwalhwato, amma ha yana nufin abin da ya shahi ilimi na zai jarraba su akai ne. Faƙala lahuma, ya ce gare su, in arattuma, idan kun muradi, iftidaha, kunyatar da al'adili, wanda yake ya yuhinta ba shi adda bai waƙa wata bara ya kuma a yi gicceceniya. Idan na ce kaza, kai ka ce kana iya tahuwa da shi, ko in ka ce kaza, ni in ce ina tahuwa da shi. To irin wannan za mu yi. Wata jawala, kuma a yi shawagi cikin hili. Mafi yawa kalmomin ga mayaka aka amfani da su. Fi halbatil ijazati, wajen tserereniya amma ta neman sakamako. Idan aka ce yanzu za a yi gasa wadda ga abin da aka aza na kambu, to za ga kowa zai mi ta kwankwaye iya ƙoƙari ne, sai abin da ya kwance buzu naɗi. Sannan wata jara ya koyi gudane neniya cikin wannan fagen, liya halika man halaka an bayyanatin, saboda mai halaka shi halaka akan hujja da dalili, wa yahya man hayya an bayyanatin, wanda zai shirya ya rayu, to ya rayu kuma akan hujja. Kowa ya samu dalilin da za a iya cewa wannan ga dalilin da yasa aka ce ba shi ya bai tukka ba, wannan ga dalilin da yasa aka ce shi yayi. Faƙala, sai suka ce su biyu, bilisanin, da halshe, wahidin, guda, kamar jira su kai, kuma wa jawabin, da jawabi, mutawaridin, mai tuzguwa lokaci guda. Sai suka ce qad radina bis sabrika, mun gamsu. Kaga ashe ko wannan su ya yadda da bai tukka ne na. Mun gamsu bis sabrika, da jarabawarka. Famurna, ka umurce mu, bi amrika, da al'amarinka. Fa arahu, kuma ni ina ganin jinasi kan ra'isi, kamar shine shugaba, laha, ga balaga. Duk abin da zaka yi ka burge ni, ni dai na son in ga jinasi.
Fanzim al'ana asharata abiyatin, don haka ku tsara baituka 10 yanzu, tulhimani. To shi na sai aka ce dammina, aka sa mai alif, saboda ga mudari'i ake samu amri. Min af'al al-amru af'il wa azhu li siwahu kal mudari'i dhil jazmi alladhi ikhtuzila awwaluhu wa bi hamzil wasli munkasiran sil sakinan kana bil mahzufi muttasila. Don haka yudamminu, in ka ce lam yudammin, ka ɗebe lam yudammin ya rage, shine amrinka. To shi na ya ce wa dammina ha, ku kumsa mabaitukan nan guda 10, sharha hali, bayanin halina, amma ma ilfin, tare da wani aboki linawa. Labari na za ku sanya da labarin aboki na cikin baitukan 10. Sannan wannan abokin nawa badi'i sifati, mai ban shawar sifa, sannan almashafati, mai jallebo, malihi tasanni, mai ban shawa ta kaririya, kasiri tihi, mai yawan ɗemuwa, wa tajanni, da kuma yin laihi jinaya, yana yawan laihi akan masoyi ne, kasiri tajannina. Mughran, kuma wanda aka cuncuna, aka kwaɗaitarsuwa, bi tanasil ahad, yana yawan jawo mantuwa ga alƙawali, duk kai alƙawali sai ya saba. To irin wannan mutumin nake son ku yi baituka guda 10 ku sanya gane gashi, wa italati saddi, kuma an jarabai da tsawaita kau da kai, wa ikhlafil wa'di, kuma ga saba alƙawali. Wa ana lahu, sai ku suranta ni, ni gare shi, kal abdi, kamar bawa nake. Sai ya zamanto cikin baitukan ku kumsa ni bawa nake gare shi. Ƙala, yana cewa haka shi mai riwaya ya ce, fa baraza shehu, ba sai ga tsohon ya hito ba, mujalliyan, yana mai yuwa na ɗaya, wata lahul fata musalliyan, sai ga ɗaya saurayin ya biyo shi yana mai yin na biyu. Yana hitowa gaba sai yaro ya tumanyo, kaga bai yadda a bar shi baya ba. Wata jara ya kai dai sun kai gudane ne ya shine suka yi tserere ne baitan fa baitan. Idan tsoho ya tsara baiti, to shi ma fa baitan sai yaro shi nashi. Haka an haka mai ala hadha nasaqi, kuma akan wannan tsari fa, ila an kamula nazmul abiyati, har tsara waƙo baitukan nan guda 10 ya cika, wata saka kuma ya tsaru. Wahiya, ga sunan, sai ya ce: wa ahwa hawa riqi bi riqqati sagrihi wa gadarani ilfas suhadi bi gadrihi. Sai yaro ya ce: tasadda li qatli bis sududi wa innani lafi asrihi muzhaza qalbi bi asrihi, usaddiqu minhu zura khawfa zuwirarihi wa arda istima' al hujri khashyata hajrihi, wa asta'zibu at-ta'ziba minhu wa kullama ajadda azabi jadda bi hubbu birrihi, tanasa zimami wat tanasi mazammatun wa ahfaza qalbi wa huwa hafizu sirrihi, وأعجب ما فيه التباهي بأجبه وأكبره أن أفوه بكبره، له مني المدح الذي طاب نشره ولي منه طي الود من بعد نشره، ولو كان عدلا ما تجنى وقد جنى علي وغيري يجتني رشف صغره، ولولا تسنيه سنيت أئنتي بدارا إلى من أجتلي نور بدره، وإني على تصريف أمري وأمره أرى المر هلوا في انقيادي لأمره. Sai tsohon ya ce wa ahwa, zai yawa mutum wanda yake mai jalliɓo, hawa sai ya tara riƙi wuya na bautar da ni. Kaga wa ahwa ko dori ya ce bawa nai mai jan leɓo na, wannan abokin nashi mai jan leɓo na, shi ko yana kamar bawa gare shi. Sai ce wa ahwa, zai yawa, rubba ahwa, ai rubba rajulin ahwa, zai yawa mutum wanda yake yana da jan leɓo, hawa sai ya tara riƙi, wato bautar da ni, na zan raƙiƙ garai, kuntu lahu raƙiƙa. To kaga mace mai jan leɓo sai a ce mata mi? Hawa'u. Af'alu fa'ala'u akai ai ahwa fa'ala'u, ahwa hawa'u, haka za a yi mai aswadu sauda'u, abyadu bayda'u, wa hakaza. Hawa riƙi, kaga cikin ahwa an samu ha'un da wawun, sannan cikin hawa an samu ha'un da wawun, kaga an samu haruffan, akwai jinasi tsakanin, sai dai wannan ahwa mai jalli wa hawa ya tara riƙi bi riƙati saboda sililta sagrihi wa shiryati. Kaga an riƙu wuya, raqiqun bawa, riƙa sirri, kaga an samu kalmomin riqqu, riqqatu. Wa gadarani, ya bar ni, ilfas suhadi, wato abokin kwahino rashin kwana, bai gadirihi, saboda yaudara ce. Ko dore ya ce a saba alƙawali ga wancan abokin ko haka ya kason asuranta mai shi. To gadara ba ya bar ni ba, algadru yaudara. Ka cikin kalmar gadara ni an samu ghainun da dalun da ra'un, sannan cikin gadru an samu.
Saboda can idan muka shiga cikin balaga muka kai babin jinasi, to za a same shi kala kala, nau'i nau'i na. To su kada ga haruffan ba iri guda ba, an cinci haruffa ciki, ba dole sai gadara gadara ba, kamar yadda aka saba malik malik ko shafi'un shafi ko saqim saqim ko salim salim. A'a, ba dole sai irin haka nan ba. Tasadda, sai yaro ya ce ya gitta liƙatili domin kashe ni bisududi. Kaya ce wa idalati saddi, yana da yawan kau da kai. Ya ce to ya bijira domin ya halaka ni ya kashe ni bisududi ta hanyar yawan kau da kai ne. Kaga sadda, tasadda ya gitta, as-sudud sadda ya kau da kai an hudar gare. Kaga tasadda bi ma'ana ta'arada, ya bijira. Wanga as-sudud an samu wannan. Wa innani haqiqani lafi asrihi, wallahi na tabbata cikin kamu ne muzhazatun sa'ad da ya tara kalbi zuciyata bi asrihi dukkanin zuciyata. Ana cewa al-asru duka, sannan al-asru kamu. Kaga lafi asrihi ina cikin kamu ne, na zan asir indahu. Muzhaza kalbi tun sa'ad da ya tara zuciyata bi asrihi dun so ne kai. Kaga ya tara zuciyata duka bi asrihi. Kaga shi ma an samu asru da asru. Usaddiqu minhu zura khawfa zuwirarihi wa arda istima' al-hujri khashyata hajrihi. Usaddiqu ina gaskanta azzura ƙarya minhu ta daggarai, khawfa don jin tsoron izwirarihi takuratai. Kaga azzur ƙarya, al-izwiraru takura. To wannan kaga an sami kalmomin iri guda, haruffan an samu cinci haruffan. Wa arda kuma ina gamsuwa in yarda da istima a sauraren alhujiri ya sassan magana, khashiyata don jin tsoron hajirihi kaurace mai kauracewa tai. Don haka sai ya ta shirya min dumumuwan da hujurna, amma sai in ta sauraren su don kada in kiya hajara ya kaurace. To kaga an samu alhujuru da alhajiru. Wa astazibu ta'ziba minhu wa kullama ajadda azabi jadda bi hubbu birrihi. Wa astazibu ni dai ina jin daɗin at-ta'zib azabtawa minhu ta daggare. Kaga at-ta'zib azabta, asta'zib ina jin daɗi. Azbun furatun sa'igun sharabu azbun. To ina ji wa kullama duk lokacin da ajadda ya sabunta azabi azabta ni, to hubbu son birrihi mai da'a jadda sai ya katsu bi daggare ni. Shi kuma jadda in jadda habla ikhahihi lam ajdudi can ga daliya, to jadda ya kace, to shi ko a jadda ya sabunta. Kaga an samu kalmomin. Tanasa zimami wat tanasi mazammatun wa ahfaza qalbi wa huwa hafizu sirrihi. Tanasa yana jawo mantuwa ga zimami alƙawali na, saba alƙawali ya kai. Wat tanasi kuma jawo mantuwa ce ne mazammatun abin zargi na. Kaga zimami da mazamma, zimam na alƙawali, mazamma na zargi. Wa ahfaza qalbi yana husatar da zuciyata. Ahfaza ya husata, ba na alhibzu na tsari na ba, gidan af'ala yake. Ahfaza ni ya husata ni, hafiza ni tsare ne yi. Wa huwa alhali shi hafizu sirrihi kuma zuciyata mai tsare asiri ne na, amma kullum husatar da zuciyata kai. Kaga an samu ahfaza da hafiz, tsarewa husatawa. Wa ajabu ma fihi tabahi bi ujbihi wa ukbiruhu an afuha bi kibrihi. Wa ajabu mahi ban mamakin ma fihi abin da ya tabbata ciki ne attabahi wa ruhu da mun haga yana yi bi ujbihi da mamakantar da kai ne. Haka akwai ban mamaki kaga mutum na bugun gaba wai kuma ya zan abin takamatai shine bugun gabat, ha bai dace ba. To kaga a ajabu mahi ban mamaki, ujubu mamakantarwa da jin kai. To shine kaga an same su. Wa ukbiruhu ina girmama shi daga akbarana, an afuha daga in hurta bi kibrihi da girman kai ne. Don kaga mai ujubu ai girman kai gare, yace to amma duk da haka nan ina mutunta shi ban hudin kibru gare. Kaga ukbiru wa azimuhu ina girmama shi. Al-kibru kabirtu bi kasri al-ba'i fi sinni waridu mudari'uhu bil fathi ja'a bi idahi wa fil jismi wal ma'ana kaburtu bi dammiha mudari'uhu bi dhammi la ja'a bi idahi. Kabirtu bi kasri al-ba'i fi sinni waridun, idan aka samu kabira na shekaru illa an yakbaru, to kabira yake yakbaru shekaru sun fi sinni waridun mudari'uhu bil fathi, idan za a mai mudari'i fa'ila na yaf'alu akai mai la gairu ba wani ne ba ya sahi. Amma wa fil jismi wal ma'ana idan ma'ana ake nuhi ko jiki na ya girmama, to kaburtu bi dhammiha, kabura ake yi bi dhammiha, mudari'uhu bi dhammi ja'a bi idahi, mudari'i ne shi ko da dhamma, don shi aka ce kabura maqatan inda Allah, amma kabira na shekaru. To shi na yace wa ajabu ma fihi tabahi bi ujbihi wa ukbiruhu an afuha bi kibrihi. Kaga ukbiru ga kibru, Lahu minni al-madhu alladhi taba nashruhu wa li minhu tayyul wuddi min ba'di nashrihi. Al-madhu, yabo, allazi, wannan da, nashruhu, tashi nai, tashin kanshi ne, tsaba, ya tsarkaka, lahu, ya tabbata gare shi, minni, da gare ni. To shi ko ɗayyul wuddi, naɗi soyayya, min ba'di nashrihi, bayan buɗe shi, buɗe kamar shinhiɗa na shara. To ba naɗe wannan, to ya tabbata li, gare ni, minhu, da gare ni. Yana samun yabo gare ni kowane lokaci, shi ko ina samun gimcewa gare shi kowane lokaci. Kaga annashru nan gana tashin kanshin turare, shi ko annashru wance na buɗe shinhiɗa. To don shi na ya ce lahu minni al-madhu alladhi taba nashruhu wa li minhu tayyul wuddi min ba'di nashrihi. Kaga an samu nashru nashru, sai dai wannan naɗi soyayya te, wancan ko tashin kanshi na turare. Walau kana adlan ma tajanna wa qad jana alayya wa ghairi yajtani rashfa sagrihi. Walau kana adlan, da wannan aboki ya zamo adlan, adili, ma tajanna, da bai jinaya ba, da bai kama min waɗannan abubuwa ba. Wa qad jana, amma alhali haƙiƙa yayi jinaya, alayya, a kaina. Da tajanna da jana ɗin wannan duk sun tai guda. Sai dai wa gairi, wani na, yajtani, yana ɗasar, rashfa, tsutsar, sagrihi, miyan wushirya tai. Kaga shi ko yajtani, wancan tajanna da jana don na jinaya na, amma yajtani na ɗasa, taɓowa. Gani yanzu ni ɗin gada kaso nai, sai ya zan yana musguna mene min jinaya, amma wani na da bai gwada mai haka, shi ko shi ka cin moriya tai, shine yajtani rashfa sagrihi. Walau la tasannihi sanaitu, karkacewa tai, sanaitu, da na karkatar da a innati, kalfazuruna, ragwa mata, bai daran da kuma da gaggawa. Da ba dun yin yake yana karkatowa ba, yana ɗanyen kamar shi ma ɓoye ƙiyayyat, yana ɗan salailai, to da na daɗe da jan kaririya. Ga sanaitu shi kuma karkacewa, karkatarsuwa. To shi abin da an ka samu nan. Wa inni ala tasrifi amri wa amrihi ara al-murra hulwan fi inqiyadi li amrihi. Wa inni, haƙiƙa ni, ala tasrifi, bisa ga jirkita, amri, al'amari na, wa amrihi, da al'amari nai, tare da haka, aral murra, ina ganin abu mai ɗaci, hulwan, mai daɗi, fin qiyadi, zuwa ga cikin jawuwa ta, li amrihi, zuwa ga umarni nai. Nan wannan amruhu da amri sha'ani, nan ko amrihi umarnin da ya bai ce kaza. Haga amru amru an samu, amma kuma kowane ya saba. To falamma anshadaha, lokacin da suka rera waɗannan waƙoƙin, baitukan guda 10, suka rera su ga alwaliya, basarakin nan, mutarasilaina, suna masu bibiyar juna, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, buhita li zaka'ihima, buhital wali, sai basarakin ya ɗimauce. Yana daga cikin fi'ilan da aka gina lil majhuli amma kuma tufassaru lil fa'il. Fa buhita alladhi kafar, ba a cewa an ka ɗimautar da shi. Akwai fi'ilan da Larabawa haka an ka same su, an gina su lil majhuli amma kuma lil fa'ili suke, suna nan yuhfaz wala yuqasu alaiha. Akwai mudari'i, akwai madi. Cikin madi akwai irin wannan buhita. Buhita Zaidun, Zaidu ya ɗimauce, ba ɗimautar sai an kai ba. Haka za a fassara shi. Ura ma'ana ti azunnu, ina zato, ba ura an gwada min wani abu ba. Ura hafi dalali tahimu, ura ma'ana ti azunnu, ina zato. To amma kaga ura an gina shi lil majhul, zaka ce ana gwada shi ne, amma ba haka yake ba. A ura ina zato, ba wancan na ara na ra'a yara ba. To shi na ya ce buhita, sai basarakin ya ɗimauce, li zaka'ihima, saboda kaihin basirarsu, almuta'adilaini, wanda yake wannan zaka'u nasu suna daidaita da juna. Saboda baituka in ka karanta su 10 zaka ɗauki mutum guda ya su, amma kuma ga ya na ɗai tsoho, na biyu yaro. Waƙala, sai tsohon gaice dai, basarakin gaice, ashhadu billahi, ina gan muku da Allah, annakuma, wai ina shaida shi ku, wai rantsuwa ta yayi, ya ce ashhadu billahi, ina shaida ma Allah, na rance da Allah, annakuma, cewa haƙiƙa ku, farqada sama'in, taurari biyu kuke masu tsananin haske na sama, suna nan kai ta kana ganin su, akwai farqadan. Wa kazan daini, ko kuma guda huɗu, wani lokaci za ka gane su farqadan ɗaya, biyu, uku, huɗu jere. To sai ya ba da na kashi guda nan ga wannan tsoho, na kashi guda na gehe ga wancan yaron. Ya ce wa kazandaini, kuma wallahi kamar kyastu biyu kuke, amma fi wi'a'in, cikin burga mai guda. A akwai haɗari, yan wanga yado na wanga yado nan, ko wani su haske garai na yan ba ne ba su go su ƙone burgamin. Wa anna hadha hadasa, wanga yaro, la yunfiqu, wallahi shina ciyarsuwa na, mimma atahu Allah, daga abin da Allah ba shi ka ci.
Na gane yaron shi adda baitukan ga. Kaga ashe yayi da na sanin gaskiya. Wa yastaghni, kuma wallahi shina wadatuwa, amman siwahu, daga duk wanda ba shi, bi wujdihi, da gwargwadon abin da Allah ya azurta shi da shi ya bashi. Wanga yaro ya ka karanta sai ya samu ilimi, ko babu kai na yan wani abu. Amman siwahu. Fatub, don haka tuba ayyuha shekhu, ya kai tsohon ga, min ittihamihi, daga zargi nai, tuhuma tai. Wasub, ka zabura ma, ila ikramihi, ka girma yaron ga, Allah baka ɗalibin ƙwarai. Fa qala shekhu, sai tsohon ga ya ce, haihata an turaji'ahu miqati aw ta'alaqa bihi siqati. An turaji'ahu miqati, miqati soyayya ta, an turaji'ahu, ta mayar da shi ya dawo nau, au ko kuma siqati, amintuwa ta, ta'alaqa ta rataye bihi da yaron ga, haihata, ya nisanta. Ismul fi'il al-madi, ismu fi'il madin na. Haka na aka yi mai haihata, haihata bi ma'ana ba'uda. Yace don haka wallahi babu shi babu yaron ga shi. Wa qad balautu, na jarrabi, kufranahu, butulcin yaron ga, holis sani, ga gwanin aiki mai ban sha, duk abin da kai mai na kirki yaron ga butuluna. Wa munitu, kuma an jarrabe ni, minhu, watun bil uquqi, da saba, minhu, daga yaron ga. Mutum na wanda ɗalibi na amma mai yawan sabawa, ashani'i, kuma saba mai muni. Don hakan ga fa'ataradahu fata, sai ba ga yaron ga ya bijiro ba, ya gitta. Ya ce, wa ƙala, ya ce, ya haza, ya kai baba, tsohon dattijon ga, innal lajaja, wa husuma da ka gani ana ce, shu'umun, wallahi shu'umci gare shi. Ya kamata a bar hitinar ga hakan, don galibi ko rasu ma za a yi, ya yi ta yawa. Kaga kenan shu'umci an samai. Wal hanaqa, sannan husata ta kai cewa ba a sauka, to lu'umul lalaci na, ba ɗabi'an masu girma ta ba, kai hushin da baka sauka. Wata haƙiƙar zinnati, sannan tabbatar da zato, ai zato zunubi nan suka ce ko? To ka ce zato na ka kaiwa, amma ka ce tabbas, ismun zunubi na. Wa i'inata, wahalartar da zargin albari, wanda ya barranta, zulmun, zalunci na. Kai ka san mallan, to ba ka ba abin zargi na ba. Yace wa habni, ka kaddarta ni kai mallan, iqtaraftu, na yi tsururin, jariratan, babban laihi, aw ijtarahtu, ko kuma na aikatar da kabiratan dai mai laihi mai girma. Ka tuna ce kaddarta haka na ne, amma tazkuru, ba ka tuna, ma anshadtani, abin da ka rera mini waƙa, li nafsika, ga kanka ka rera min baitukan nan lokacin ina ɗaukar karatu, fi ibani unsika, amma cikin lokacin kewarka, lokacin farin cikinka, ba yanzu da ka husata ba. Ka ce samih akhaka idha khalat minhu al-isabata bil galat, wa tajafa an ta'nifihi in zaga yawman aw qasat, wa hafadh sani'aka indahu shakara as-sani'ata am gamat, wa adi'hu in asa wa hun in azza wadnu idha shahat, wa qanal wafa'a walau akhalla bima ishtaradta wa ma sharat, واعلم بأنك إن طلبت مهذبا رمت الشطط، من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط، أوما ترى المحبوب والمكروه لزا في نمط، كالشوك يبدو في الغصون مع الجني الملتقط، ولذاذة العمر الطويل يشوبها نغص الشمط، ولو انتقدت بني الزمان وجدت أكثرهم سقط. رضت البلاغة والبراعة والشجاعة والخطط، فوجدت أحسن ما يرى صبر العلوم ما أنفقت. Ya ce ka tuna abin da ka faɗa min, amma ran nan fa kana cikin farin ciki. Gawar ka san ko ka faɗi gaskiya wani lokaci in ka husata sai ka canza ta in kana cikin hushi. In ya ce to ba yanzu ka faɗa min su ba, ran nan dai ana lahiya lau. Ka ce min samih, ka yi mu'amala ta rangwame ga akhaka, ɗan uwanka, idza khalada, idan ya garwayar da al-isabata daidai, bil galadi, da kuskure, minhu, na daga gare. Idan dai mutum na mai zakkewa da sawaba, wata nan yayi kuskure, to kai mai musamaha. Kai ka ce min in zanka haka. Wata ja'u in raga, in raga zu wuddin falastu bi ra'igin aw jadda habla ikha'ihi lam ajdudi. Ko aboci ya karkace, kakka karkace. Ko da kuma ya kace ya saduwa, kai kakka kace, amma in kana waiwayen lahira. In zaga yauman ko in raga, in ya karkace yauman, falamma zagu ko azaga Allahu qulubahum. Aw qasada, ko ya zalunci. In ka ji an ce qasada, ya yi zalunci, aqsada, ya yi adalci. Wa ammal qasiduna can gaci, amma al muqsiduna su kan ba da jahannama hada banna ba, adillai na. Ammal qasiduna, shi ko qasidu ismul fa'ili na na qasada, shi ko ismul fa'ili na aqsada muqsidun yake. Inna Allaha yuhibbul muqsitina kan. Ya turmuje shi, ya ɓoye shi. Ya zama ko wanda duk alkhairin da kai mai ɓoye kai. To ko da haka yake, kai dai ka dai ci gaba da alkhairin ka. Wa adi'hu, kai biyayya gare, bi annaka, haƙiƙa kai, in ɗalabta, idan ka biɗi, muhazzaban, tsarkakakke, to rumta. Gidanka. Wai Allah shi ya wuce arziki. Ba shi zama inda ciya. Su Laraba su kama wannan tun jahiliya. In za su addu'a su ce Allah shi yawaita kusanka.
To kaga wani abu ya shiga kenan, akwai buhuhuwa. Sto sto kenan ko ka zo shaguna kasuwa gani yadda kusa ka banna. Sun yi sun canza gidaje yanzu. Ƙala ya ce faraq lima qalihi ma qalbul wali. Zuciyar basarakin ga sai ta yi taushi lima qalihi ma ga zancen ga nasu. Yaron gadi ya rance shi yadda abi ne, kuma sarki ya gano zashi na shi ko tsohon ga ya ce wallahi duk dara rigar ga arota kuma dole ina takalihin ɗalibin ganau. Wa'awa yayi tausayi lahu ma gare su min gairin layali min giyari ina sa min gairi giyarin layali daga ɗauke ɗauke musibbu hawadis na Allah yali kwanuka. Ana sakin lailu ana nuhin tare da ayyam da yawmu, ana sakin yawmu ana nuhin tare da lailu. To Allah yali nan ga ya game ma al ayyam. Sai yayi tausayi gare su saboda kishi hare-hare wato da musibbu na kwanuka. Wasa ba ila ikhtisasihima bil is'afi, wasa ba ya karkata bil is'afi da taimako ne ila ikhtisasihima zuwa ga keɓance su da kyauta ta musamman. Shi basarakin nan lalle ga zai tausaya musu, ya kamata a agaza mu haɗanga. Wa amara sai ya umarci an nadharata abu na ilmahu ilimi ne in gano haƙiƙanin tsohon ga wancan na da nisaba da shi ko wannan. Idza ayantu idan ni yi gani gaba da gaba ga wasmahu, wato nin lura kenan da wasmahu alama tai, ina iya akwai alamomin da yaka gano Abu Zaid. Ce to na lura fa ina son in gano, sai dai walam yakun zihamu matsotsoniya bai kasance yasfiru shina kuranyewa ba an game da shi. Matsotsoniya ta yawa dunnin riga ban cinka ne in yi hukunci akai ne. Wala yufraju baya, wala yufraju ya samu ko yufriju, yufraju ba a kuranyewa gare ni gare shi, wala yufraju li ba a kuranye shi gare ni, fa adnu wa minhu balantana in kusanta zuwa gare. Nan shi jawabi da fa wala yufraju li fa adnuwa wal jawabu bil fa'i. Falamma taqawwadat as-sufufu lokacin da sahu ya wace kowa ya tahiya ta an sallame su, sannan alwuqu ya kwasa gidan ga fi ma atahu ga abin da zai kema ya aikata. Wa kittu na kusata an qaddu in surmuyo alaihi zuwa gare shi in ci akramaka Allah kana nan in tuna mai asiri. Li asta'rifa ilaihi domin in ba da sani ilaihi zuwa gare in nemi sani zuwa gare shi in ce mai ninawa. Fa zajarani sai amma ni bari kowa na wacewa na tsaya ni a ƙarshe in ji Harisu. To bayan hakan ga faqala alwali sai basarake ya ce ma maramu kai kuma da annan mi buƙataka wali ayi wali ayi sababin muqamuka tsayin ka wurin ga da wani sababi na kowa ya tafi kai mita ka tsaya. Fabta darahu ashe tsohon kaga an hadari na ashehu tsohon nan fabta darahu sai mai riganganto wa qala ya ce innahu anisi ai wanga shi aboki na wa sahibu malbusi rigar da nace ta arota tashi ta kaga shikenan bai daga abu wa sahibu malbusi shi adda rigar da nake sai da ita fatasammaha kaga dole na ana son a kori Harisu yan sallamai dole sai ya rangwame inda hazal qawli gun wannan zance bi ta anisi da bebe kewa ta ya ce to babu komai shi ya tsaya tunda karta san karta mai ara ma tuwahi. To kaga ai ba abin tsere ba ko rana ba. Wara khasa don haka sai rangwame fi julusi ga zamana ce zauna to. Summa afada alaihi ma ya bungulo musu khil'ataini kayan ado guda biyu tuwahi alaihi ma akan su. Wa ufawwidu amri ila Allah. An kai wanda fawwada afada bungulowa shi ma. An afidu alaina min alma. Wa wasalahu ma ya sadar da su bi nisabin da gwargwadon abin da ya isa zakka min al'aini da dukiya zinari ya ba su abin da ya kai nisabi ka kyauta ta alharma. Wasta'ahadahuma kuma ya neme su alƙawali an ya tashashara su yi zamantakewa bil ma'ruf da abin da an kasaro ga shari'a alkhairi. Yace ka ku kuma zaluntar juna. Yace ku yi min alƙawalin haka kun yi haka ila izlalil yawmil makhufi har zuwa kusantuwar yini abin tsoro ranar mutuwa. Yace ka ku yadda ku koma don Allah saba ma juna. Ga ku da ilimi, ga ku da albarka, ga ku da mi bai dace kuna haka ba. Fa nahaba suka zabura min nadihi daga majalisa ta mun shidaini suna masu kururutawa rerawa bi shukri ayadihi wato da gode ma wato baiwa te ni'imomi ne. Ayadi jam'u aidin, aidin jam'u yadin. Ana ambaton alyadu a ce mai an-ni'matu li annahu sabab. Don shi ne ake ce al-ayadi ni'imomi amma ai jam'ul jam'ina. Al-ayadi kan hannuwa masu yawa. To hannuwanka sun yi ta tahuwa sun yi ta tahuwa haka diba sai ga hannuwa sun yi kai dubbai. To ni'ima ake nufi. Wata bi'tuhuma ana ambaton kuma yadu ana nufin jama'a. Wa kunu yadan ay kunu jama'atan ku kasance jama'a. Wata bi'tuhuma sai ya ce ni kan ni bi su li a'rifa domin in san maswahuma wurin zaman su don da san ƙarya ta an kai ba riga ta ba amma dai na hita na bi su in ji Harisu. Wa atazawwada kuma in dan ƙara guzuri min najwahuma daga gana wasu.
Falamma ajazna, lokacin da mun ka ƙetare himal wali, hurumin basarakin, sai da sun ka bari a hita gari. Wa afdaina, mun ka bungula, ilal fada'i, zuwa ga daji, alkhaliyo hintacce. Ahadu, ba sai ga ɗayan jalawi zatihi, dogaran basarake ba, a darakani ya ci min muhiban bi, yana mai kira gare ni, ila hauzati, wai sarki na kira na zuwa ga jama'a ta in taru zuwa gare shi, shi alharisu, don su tsahi sun tsoho da yaro sun hita. To amma tun da wanga ya ce shi an ka ce shi ara mai riga kuma bai musanya ba, to ana kira ne shi ya dawo. Fa qultu li Abi Zaid, sai nace ma Abu Zaid, to kaga fa sarki ya aiko kira na, ma azunnuhu, kuma ban zato ne, istahdarani, ya nemi halartuwa ta, illa li yastakhbirani, sai face don ya neme ni labarin ku, shi abin da yasa kiran. Fa ma za a qulu, mi zan ce mai inda koma? Sannan wa fi ayyi wadin, cikin wani rahi, a julu, zan shawagi ma a huta da shi, ina ni kuma adirin sa shi bodi tunda kai ka jefa shi. Fa qala, ya ce to bayyin, ka bayyana gaba wata qalbihi, wa wata zuciya ta lahu gare shi. Ka ce mai wallahi mutanen can mai da rana kuma sun ashe ma kuɗi. Wata la'abi, kuma ka bayyana mai wasa ta bilubihi, da hankali ne da ni, li ya'lama, domin ya san anna rihahu, in dai kurin ya kai wayo gare mai iska na, to la ta haɗu da isaran guguwa bacewa ta kai ko ba ganin ta. Waje da walahu, kuma ɗan ƙaramin kogi ne na ruwa, ya korama ta ya karama, to sadafa, ta dace da tayyaran taguwar ruwa. Ko cikin manya manyan tekuna taguwar ruwa ta taso, ba kana ganin ta kafa bullukai ba, balle ta cimma yan waɗanga ramu da gare mu nan, irin gulaben gwaiba na shanu, ai ba su da bambanci da gota ta ruwa, ba gulabe na ba, illa dai ana ce musu gulbi nan da babu ruwa. Ma ka zo teku kana gane ba gulabe na ba ko maliya. Wajad walahu sadafa tayyaran, don hakan ga taguwan nan ta yunkura guda kwashi ruwan za ta yi, duk hita za su sai ga wurin ya zan empty. Don hakan ga fa qultu, nice akhafu, ina jin tsoron, in ji Harisu, ya ce to ka ce in hada mai yayi wata kuma ya'yan iska ya kure yana da shi ya gama da guguwa, to ka ce mai ka ni ina tsoron an yattake da gababuhu, shine ya ruru lahabuhu birate, fa yalfa haka ta ƙone ka. Dan tartsacin shugaba wanda bai kai ya kawo bai na iya mabanna, balle babban wuta in ya zaburo. Don shi na ka ganin da mallamai masu hankali da mawadata masu hankali suka lallabawa da muluku, sai su bar su da Allah. Yanzu yanzu suna cin amanaka, kana mallami kana dan shirye da mutane 10 biyat, sai su wace ma jama'an nan, don bashe ka za su yi. Kana mawadacin ka cikin ruhin asirin, kana harkokinka, su taho sai su wa wuraren ka lebur, su yi mi su yi su to su ci amanaka, haka suka yi ma. Don shi aka lallaba musu a ƙari da su lahiya. To don shi ya ce to fa qultu, nace akhafu an yattaqi da gababuhu fayalfa haka lahabuhu, ibira ta kaɗan sai haka ta zan illa, aw yastashriya daishuhu, idda damuwa ta ya to ina jin tsoron yastashriya ya karfafu, ina ganin ya ga yan wata dan abin gada an kai mai dan ƙarami na, amma yana ya zama babba, sai ya ga sun girmar da abin nan. Fa yasriya ilayka batshuhu, damƙate sai ta yana so ta sulalo ilayka zuwa gare ka. Yace to kaji abin da yasa kai Abu Zaidin nika tsoron in faɗa mai kaci amana tai, in ni faɗa mai haka wallahi na ibsa aka muka. Fa qala, ya ce inni arhalu al'ana ila ruha, ay lakinnani muslim azalmin man idza da'a man tashar, wanda ka tsayi haka mani wallahi yanzu zuwa ruhani na yanzu na koma jaziratul arab, ya tsallaka boda, kaga ga Niger na kaga mi za a mai. Yace arhalu al'ana, yanzu yanzu ina rihila tahiya zan yi, ila ruha, zuwa garin ruha can bil jazira, tsakanin da Harran an ce akwai farsakhi 6. Wa anna yaltaqi suhailun wasuha, wayya ma za a yi da suhailu da suha, tauraron da ka hitowa jihar dama da tauraron da ka hitowa jihar hauni su haɗu, ko gabas da yamma, kudu da arewa ba su haɗuwa, ko tauraron da ka bayyana irin lokacin zahi da wanda ka hitowa lokacin ɗari ba su haɗuwa. Yace wallahi da ni da shi daga son kihi da kaska na bai kan men da shi ne shi na don hakan ga wani ya ce ayyuhal munkihu surayya suhaila amaraka Allah kaifa yaltaqiyani, hiya shamiyatun idza mastaqallat wa suhailu idza mastaqalla yamani. Hakan ga ba su haɗuwa, shamina da yamani. Yace don hakan ga falamma hadartul wali, sai Harisu da ya wuce, ya ce tunda na yanzu amintu, Abu Zaid da naka ji matsoro kuma ya tayati ya ce ta zai. Falamma hadartu, lokacin da na halartar ma alwali, wannan shugaban basarakin, wa qad khala majlisuhu, alhali majlisa ta tayi hinta babu kowa, ta'abbusuhu, gimcewa te wanjala ya kuran yi dun kuma bai son alheri, amma dai sun bashi tausayi yayi alheri. Kaga dole na yana cikin alkamadu saboda nisabi ya hita cikin dukiya. To shi na ya ce wanjala ta'abbusuhu akhadha, sai ya shiga ya sifa yana siffanta Aba Zaidin, Abu Zaidin, wa fadlahu, da halalatai. Yace kai mutumin nan hadari na mallami na ba ƙarami ba. Wa yazumu, yana zargin addahar zamani lahu gare shi. Yace ka san dai zamani da dai yana adalci, To da irin wannan mutum ba a cewa ga babban mallami irin haka wanda aka ce irtijalan yanzu yanzu ya shirya abu ya shi, a ce amma gashi nan yunwa, wai taggon da yake sa da shi na arona, kaga akwai ban tausayi. Sun maƙala, bayan ya ƙare hakan ga ya ce wancan mutum mai hallana, sai basarakin ya ce na shattuka Allah, kai ku Harisu, kai ɗan ka ce ka ara mai riga don kai shiru asumtu ridan. Na shadduka Allah, na gama da Allah, alastal lazi a arahu dasta, shin ba kai na ka ara mai riga ba? Fa qultu, ni ce la wallahi ba ana mai riga ba. Wallazi ahallaka, na rance da wanda ya saukar da kai fi hazar dasta, cikin wannan keɓantattashin hida. Shine can ga hadisi a dastu, keɓantattashin hida ta alhurma baka zamanta sai da izinin mai ita. Ma ana bi sahibi zalika dasti, wallahi ba ni warrat muqulatahu, ba sai nan take ba kwarhin idanu ne ya tanqil da hawaye kuɗi zan hita. Wa hamarrat wajnatahu harina, sai kuddu kuki ne jajir alamun damuwa. Wa qala, yace wallahi na rance da Allah, fadhu kunyata muribin dama fa ga tsuha ga rawani ga hulla. Tamma Allah ba sai cuɗanya ya garwaya, to wannan tamma ya cika lahu gare shi. Da ba don haka ba da bai zo min da Allah na rikici. Afa ta ɗari, amma yanzu ka san aina saka inda ya tahi. Afa ta ɗari aina saka a zalikan luka'u. Afa ta ɗari, yalla ka san aina ina na zalikan luka'u, wancan lalatacce saka ai tahi. Ka san inda ɗan banza ta sama. Qultu, ni ce ashfaqa minka, ai ranka shi da ya ji tsoro daga gare ka, li ta'addi, saboda ya san ya ƙetar daurihi gwargwaron iko ne. Ya yi banna, ya ƙetar iyaka tai. Babu ana yayi aggai an Bagada da yanzu ya bar Bagada da min fauri cikin gaggawa. Kaga sai ta kita mai.